Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Idan wannan ne karo na farko da ka ziyarci wannan tashar tamu, ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Maganar fyaɗe, Maryam Booth ta yi katobara bayan an tunzura ta. A 'yan kwanakin nan ana yawan samun matsalar yi wa ƙananan yara fyaɗe, musamman a arewacin ƙasar nan. Hakan ya sanya mutane da dama a shafukan sada zumunta suka riƙa nuna ɓacin ransu a kan halin ko-in-kula da gwamnatin ƙasar nan ta yi game da lamarin. Su ma jaruman Kannywood, musamman mata, ba a bar su a baya ba wajen nuna ɓacin ransu a kan lamarin. Wanda hakan ya sanya jaruma Maryam Booth ta wallafa wani hoto a shafinta na Instagram mai ɗauke da cewa "Ba ma goyon bayan fyaɗe." A ƙasan hoton kuma ta rubuta "Hukuncin kisa ne ya dace ga masu aikata fyaɗe." Bayan ta wallafa wannan hoton a shafin nata, sai wani daga cikin mabiyanta ya ce mata, "Ku ce ba kwa goyon bayan shigar banza." Sai jarumar ta mayar masa da martani cewa, "Ba ka da hankali, a taƙaice ma Allah ya tsine maka, kana nufin idan mutum ya yi shigar da bata kamata ba ya cancanci a yi masa fyaɗe?" Daga nan sai wani daga cikin mabiyan nata ya ce mata, "Har yanzu fa ina da bidiyo." Ya ƙara da cewa, "Ke kina da bakin tsine ma wani?" Ashe wannan maganar ba ta yi wa Maryam Booth daɗi ba, inda ta mayar masa da martani cewa, "Ina da ni da tsohonka wallahi, idan kana buƙata ka turo min WhatsApp ɗinka in sa maka." Sai dai wannan kalamin na Maryam Booth bai yi wa da dama daga cikin mabiyanta daɗi ba, inda wasu ke ganin bai kamata ta tsaya tana biye wa irin waɗannan mutanen ba, saboda suna so ne kawai su ɓata mata rai.